Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, Diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Wallahi lamarin Nabila a gidan nan har na gaji, na gaji na sa mata ido. Idan kika mata magana minti 30 ta watsa.
Yaya, bani da su. Ni na ga farraƙu zan sa a musu. Farraƙu irin wanda zai sa su dinga ganin junansu kamar dodanni. Ba wanda zai sha'awan ya ga ɗan uwan shi.
Allah ko? Ai na san zaki aika.
Yawwa. Bismillah.
Biki?
Yaya?
Na ke samu kashi yadda ake wahala kashi ɗin.
Wallahi ne ba ƙaramin wahala ya bani ba. Saboda ɗan zirga-zirga da wasu abubuwan da za mu yi. 400,000 kuma zan tura miki account. Ya zama na cika alƙawarin 500,000 da na ce zan baki aro.
To shi kenan Bilki, na gode. Insha Allahu aikin nan kaso 80 cikin 100 bisa kan Alhaji za a yi shi. Dan ni na kasa gane masa.
Kar ki damu yaya, an mun riga mun yi magana Rashida. Hatta ita kanta Mero ba ta ƙara wasu kwanaki a gidan nan ba, za ta fita.
Ni kin gane? In so samu ne ma ni so nake a haɗa har da auren Nabila nan a wargaza. Ko na samu nutsuwa a cikin zuciyata.
Ba za a yi haka ba. Insha Allahu za a raba su. Yaya?
Na'am.
Na zo nima da wata alkhairi.
Masha Allah. Ai abin alheri shi muke fata. Me ya faru ko kuma me ce me yake shirin faruwa?
Maganan dai Lela ne.
Lela? Me sunan mama? Wanda muke buri ya samu ne ko kuwa?
Wuce nan yaya. In takaita miki labari, Lela ta fito ta gaya mini Ahmad take so.
Wannan Ahmed kenan.
Ahmad na waje na yayanta.
Kishiyata.
To, wannan kuma wace ce daga ina? Na da san baka da uwa kuma sannan baka da ƙanwar uwa.
Hajiya, ina wuni?
Ba na amsa gaisuwan wanda ban sani ba.
Babu DJ. Shiga ciki, ɗakin ki yana nan.
Amma iya da kyau in san wannan wace ce kafin in san matakin da zan ɗauka a kanta.
Kin ga wannan sunanta Babu DJ. Wannan matar da ke gani, duk waɗannan yaran gaba ɗaya a gabanta aka haife su, da fitsarinsu da kashinsu da duk wata wahala ita ta yi da su suna ƙanana.
Ya za ka ɗauko min mace ka kawo min gidan nan a matsayin ƴar aiki ba tare da ka tambayi izini na ba? Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne?
Kamar ya in shawarce ki, abin da nake so ki sani shine wannan matar Babu DJ aiki na ta zo yi, ba aikin ki ba.
A haba.
Kwarai kuwa, kuma abin da na faɗa miki shine ba ki da hurumin saka ta wani aiki a cikin gidan nan in dai ba aiki na ba. Kin gane ko?
Ina da hurumin saka ta aiki saboda ni ma nan gidan mijina ne. Wani irin aiki? Ka taɓa min aiki a gidan nan? Na taɓa sa ka aiki cine da a gidan nan?
Ganin na ranki ne a ɓaci.
Wani irin ɓacin rai ce maka ne raina ɓaci?
Allah ya sa ya ƙara aure.
Ya ƙaro me ka ce? Cina ne me ka ce?
Oho!
Anya wannan ba sa hannunka a maganan auren mijina, wai Allah ya sa ya ƙaro aure. An ce maka shinka na gindinka, akwai ƙara tambaya akan ka Cinedu. Ka kusa barin gidan nan kai ma.
Hajiya Hannu, ikon Allah. Allah da ya yi an auri mara kwabo. Wannan wasan yanzu aka fara. Tsiya sai irin wacce aka gani. Yanzu ne zan shuka irin tsiya da rashin mutuncin da nake so, kuma dole a zauna da ni. Wa ce ba ni ba. Rugun babban motsi. Tambari a jini sama'u. Kowa ya ga bacci na. A radiye asarar nashi. Takalmin tsimma an yi ni dan laushi na ci kafa. Wannan aiki sai ɗan muƙyaƙis. Kan ubancan kai yasa ni ko me zai raba ni da ɗan muƙyaƙis? Ai da ni da ɗan muƙyaƙis mutuka raba takalmin kaza. Yanzu za a zuba.
Ina kwana, Umma Awal.
Hakika akwai sauran gyara a cikin gidan nan. Ina kwana, Umman Awal. To dama umman ki ce? Ba umman Awal din ba ce? Haka ake gaisuwa a gidanku gantsatsar hakan nan ki zo ki tsaya haka ake gaida manyan mutane? Sai kin ce umman Awal ce ni sannan na zama umman Awal, tunda ku ba ku san kara ba, haka uwarki ta koya miki rashin kara da rashin ganin mutuncin babba. Ki kiyaye ni ki fita ido na a rufe, tunda Allah ya sa ni dawo cikin gidan nan sai na gyara wa kowa zaman shi. Sha sha sha.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji na.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Baban Awal, ka daɗe mai zamani.
Yaya kike tsaye? Ɗan ki a ɓaci lafiya?
Wai nan inda ka ganta a wannan tsayan, wai gaisuwa ce ta zo take gaishe ni saboda tsabar rashin kara da rashin sanin girma da darajar mutum. Wai ina kwana umman Awal, sai ta ce umman Awal ce ni sannan na zama umman Awal, saboda su wasu bata koya musu kara da kawaici da sanin ya kamata ba. Haka al'adar malam Bahaushe take, sai kin ce ni ce baba Awal, ni ba uwarki ba ce.
Durƙusa mana Yusra. To gaishe ta.
Ni dai gaisuwa in dai irin wannan ce kamar sai na roƙa a yi min, na haƙura ba na so.
Ai ba za a yi haka ba Hajiya Hanne. Ba ki ga yarinya ce? Ai tun da kika zo gidan komai zai sitita. Komai zai dawo daidai. Tashi ki je Yusra. Kar ki damu Hajiya Hanne.
Zan samu uwarsu ta ja musu kunne, komai idadi ba za ta sake haka ba.
Sai ma ka ce ta zauna? To gaskiya Alhaji, abin da nake so da kai, dukkan wanda ya kwana ya tashi a cikin gidan nan a ja masa kunne. Ita ma uwarsu ka gaya mata ta ja nata kunnen, ko kuma kai ka ja mata.
Ta yi wani abu ne, Hanne?
A ai ta yi mana, ai Alhaji tun yaushe ta yi abu. Ai da tuni ta riga ta gama min illa. Haba.
To ayi haƙuri, ayi haƙuri Hannatu, komai zai da daidai. Komai zai da daidai.
Bari in shiga, ƙishirwa ma nake ji.
A zauna, zauna, haba Hannatu. Wanne, na bohol ko na daɗi sosai?
A duk wanda ka ɗauko.
To Hannatu na.
Yawa Alhaji. Ka san ni ɗin kalar ruwan roba ce, ruwan roban nan mai sanyi wanda ake kawowa musamman dama saboda ni.
Ba ko
Ai Alhaji ka zo hannu sai abin da ka gani. Rabi za ki ɗanɗa da kuɗarki a cikin gidan nan da ke da yaran nan, sai kin yi nadama auren Alhaji. Kai. Ba a shiga dawa don ƙarya. Hannun banza ba ya ɗaukar wuta idan babu magani da sharifta.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga.
Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗu.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin kemikal ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi kemikal ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne.
In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila shashi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita. Kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum. Ina ƙofa. Yawa. Yawa, sai kin fito.
Malam, ka zo gurin Raliya ne?
Ah. Gurin Lantana na zo.
A Lantana ai matata ce. Ana ga maka ana zuwa gurin mata aure ne?
Ah, to kai ka san darajar aure ne? Mutumin da ka sa igiya ka datse igiya aure guda uku, ai bai kamata ma a riƙa tun maganar aure a bakinka ba.
Da Allah malam, idan tun muna shirya juna da kai, ka fita harkar Lantana. Ka fita harkar ta, na gaya maka.
Hajji Jamil, dan Allah a yi haƙuri. Safiyanu, abinda kun rabu da Lantana, me yasa kuma yanzu zaka zo?
Ke dala ka fara can. In ba ta koma gidana ba, babu jini na jikinta? Ko ba ɗara ba ne a jikinta? Wace irin magana ce wannan? Ba maki fa abubuwan da ake fa akwai haɗin bakinki a ciki.
Dala ga wannan ki bata. Kuma ki ce ta daure ta sha da Allah saboda abin da yake jikinta. Ta ma zai
Ina ruwanka da abin da yake jikin jikinta? Ina ruwanka, naka ne? Ni da abu wai Raliya, wannan irin abu ne haka ne? Ina ruwanka da abin da yake cikin jikinta? Da Allah malam, da Allah ka fita harkar iyali na, ka ji ko? Na gaya maka. Tun muna shirya juna da kai na gaya maka.
Hajji Jamil, mun gode, baka gajiya da ɗawainiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Da Allah in kin je ki gaya mata lallai ta ƙoƙari ta sha wa'innan abubuwan. Kin gane? Saboda za su ƙara mata ƙwarin jiki, za su ƙara mata lafiya sosai. Kin gane? Ki ce in ji ni ta ƙoƙari ta sha.
Da Allah jiki malama, da Allah jiki. Je ki da Allah.
Na gode.
Ki tafi na ce da Allah. Ta ƙara samun lafiya ko?
Lantana.
Wato Raliya, rabon da na ji farin ciki har na daɗe. Ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Kin san rabona da farin ciki tun yaushe? Tun lokacin da aka ɗaura mana aure da Safiyanu.
Ai ban baki labari ba. Ai a ƙofar gida. Kin ga bakin Safiyanu, duk wannan bakin nashi? Amma haka yi shuru. Kai mutumin naki ma fa akwai kwarjini.
Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Tun ina jin san shi. Yanzu har hasken shi ya dishashe a raina. Babu shi kwata-kwata, babu labarinsa a raina.
To ai Lantana, ai kin ga baki da alhakin shi. Domin kin yi din yadda za a yi ki koma gidan mijinki ki zauna kalau, amma hakan bai yi ba kin ga.
Gaskiya ne.
Amma fa shi ma Jamilu da akwai cakwakiya a kansa ƙawata.
Kina nufin kin kammala binciken ne?
Na sawo duk wani information da kike so daga shi har matarsa.
Yana da mata ne?
Shu'uma ma kuwa.
Ina gaya muku tatsuniyar nan. Gizo suna tsallakewa daga cikin ruwan nan. Kun san me ya faru? Sai gizo sai je in gaya muku ya ɗaura lilo.
To, su ƙoƙi.
Yana
Guri aka samu ne haka aka yi kane kane a falon mai gida?
Ba falo na ba ne. Kin ga masu falo. Ni yar aiki ce. Kuma yanzu ma aiki na nake yi. Kuma yanzu ma ga su kina kallo da irin ki gadin su nake.
Eh, saboda ana so a cinye su ko?
A'a, ba haka ba ne. Ni aiki na nake yi.
To bari in faɗa miki. Kar ki sake ki kuskura ki ƙara zuwa falon nan ki zauna. Saboda ba falon ki ba ne ba.
Kin ga, ki bar ni in yi aiki na. Kin ganni nan da kika ganni? Wallahi na fi ki iya shege, na fi ki rashin mutunci. Kuma na yi yawo a duniya, na yi mu'amala da mutanen kirki, na yi mu'amala da mutanen banza. Saboda haka inda na taka na shiga da wannan kafar tawa, wallahi ga baki ɗaya danginku har duniya ta naɗe, wallahi ba ku isa ku je wurin ba. Ki kalle ni tsaf ki gani, har prison sai da na je. Na fi ki hatsabibanci. Duk inda kike takama shiga shige-shige wajen malamai da bokaye, wallahi na yaga ki akan wannan. Ki kiyaye ni, ki shiga hankalinki. Saboda haka ina gaya miki ki banni in yi aiki na. Idan kuma ba haka ba, wallahi wallahi za ki saka kanki a cikin matsalar da ba za ki iya fitar da kanki ba. Abdulsalam.
Lafiya?
Baba Dije mai abin mamaki, mai halin tsiya da na kirki. Amma ma an buga da ku an bakku.
Abdulsalam, ba a buga daidai ba ne. A buga daidai ba, Abdulsalam.
Eh, ma me wani kallo na kike yi wakin wani ga wannan? Ni ina da Alaji da rainin. Kai.
Abdulsalam.
Eh, dan Tamilo. Ke yarinya. Ma, baki manta da ni ba. Eh.
Abdulsalam.
Eh.
Yaushe ka fito?
Wallahi ina ji wa. Ma shekaran jiya na fito. Kuma ba ai na fito ne dandandan ba, zan koma dai ko nan next week ko kuma ɗan sati 2 da yanda da komawa. Kin san mu ne ake wa kirari da ko kurkuku ta fi gida.
Haba Abdulsalam. Karin kai wa kanka faɗa mana. An girma a san an girma. Ya kamata ka yi haƙuri kai ma yanzu ka samu mata kai aurenka.
Baba Dija, aure ba irin namu ba ne. Aure in ba aure zan da ma yarinya ta bi ni ina zama a kurkuku ba, to wani aure zan. Wayan kurkuku ko tafi gida. Ke dalla me muna wani magana sai na kallo na kike, ni na tsana kallo, ba san kallo nake ba dalla.
Lallai gidan nan ya kusa ya fi ƙarfi na.
Eh, ya fi ƙarfin ke saurara ma dalla, ba ina za ki sai na goga maki. Ba ki ma wanne ka ki gidan nan ya san jahilci na. Ma mugun rai, mugun mamore ki zan yarinya. Ma dalla ware. Ma ni dama mai race mutuniya ta ba ƙaunarki nake ba. Tantana ga kin fiye fari na san ma shago kike shiga ki shafa, ba ma san artificial. Dalla ware.
Tunda mijina ya faɗa da ni ba shikenan ba.
Ah, ni ba. Ki ba da labari na.
Kai, rabu da wannan. Ni wallahi gara ka riƙa leƙowa ma gidan nan. Kana taimaka min wajen kula da yaran nan. Saboda matan nan ta sa ido akan yaran nan. Wallahi baka ga yadda take neman ta azabtar da 'ya'yan nan ba.
Komai mai duka zai kula da su. Jinan mu ne. Muna da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba mu wala ko wulaƙanta ba. Ko bajewa a sawan yayi. Ni zan kula da su. Kan ma ki ƙara wani tunani. Ma.
Mara kyau saboda ba abin da zai faru. Ina ɗan iya jin iya ne shi isa ma ina tashi kuma na yi gulafa. To dole in nemi wato ba in ɗan shiga ungo ko kun yi wani abu. Yarinya ba kya magana ko inye inye ma kamo ta nan. Ina zuwa.
Ikon Allah. Kaga wallahi babu abin da za ka samu a cikin kicin ɗin nan. Kuma idan dai har junanka idan ka shigo gidan nan duk abin da ka gani ka ɗauka ka sa a bakinka, wallahi wata ran za ka ci abin da zai zama maka matsala.
Kwakwalwar ki tana kawo wuta. Da bincika a saka shinkafar ɓera ko? To na gode da tunatarwa.
Ba zancen a saka maka shinkafa bera ba.
Eh.
Idan ka kuskura kake ɗauka abu kana sa a bakinka a gidan nan ko, to sai an mai da kai yanda ka san waina.
Eh.
Ka san da ake juya waina a tanda?
Ma, na gane nufin ki, a yi min asiri a mallake ni.
To tun yaushe?
Da a mallake ni kwa gwara ne gadin makabarta.
Ai ba zancen ka daina cin abinci a gidan nan ba.
Eh.
Yanzu ma akwai wanda nake girkawa. Idan na gama sai ka zo ka ɗiba ka zuba ka ci.
Ni ma da a mallake ni ba gwara ma ne gadin makabarta ba.
A to kuma dai in dai junanka ko ka zo ka ɗauki komai da kwaɗayinka ka zo ka saka a baki, wallahi wata rana sai an riƙa janka kamar linzabi zan ce ko raƙumi da wane ne.
Kai in abu kai ba koyaushe nake son ne turanci ba saboda a garin mu nake.
You don come out.
Wata ya aiki ce ta renin hankali za ta zuban shinkafar ɓera ko kuma a mallake ni.
Eh?
Ni kuma aure nake. Bo, ba na jin sammu.
That bera. But I don't know. That bera wey they talk about.
I dey hear English too. Na me dey copy na your attitude, na your character.
So you dey talk. Me, I no hear any. No only bera I hear.
Let me tell na my attitude. You say you copy me, I'll kill you wallahi.
You wan kill me? But why you dey shake like this? You wan talk? Hajiya Mero wey dey here before, she dey give me food well well. Mero no dey here again. You see this kind life ba? You see? You see life?
Ah, na mama you be.
I
Mero too na my person.
Na your person ba? But that Mero wey you dey talk, na him be the problem.
Yeah. Na me dey copy.
I no copy you. I was explaining to you.
Na no get knife.
You wan dance?
No.
You want peace?
Open up. Open this door. Open this door. Me ka ce nuna wa adda? Ba ka gama da zaman ka ne sai ka fito na more ka wallahi.
I no go open.
Ma. I no go do anything. I no do anything.
Na lie you dey talk.
So I even so I even drop this thing.
Make una help me oh! Hey! Make una help me!
To ni ta ma zan iya da wannan abu guda biyu? Ɗaya tsohuwar 'yar duniya, ɗaya kuma ɗan daba. Kai! Ina.
Ai duk shu'umancinta sai na auri Jamilu tunda har ta bari na fara son mijinta. Ai ƙaryar iskanci take.
Ki ce ita ma ta gamu da gamanta.
Kin san an ce kwananta 6 a gidan ya saki uwar gidansa. Yanzu dambarwar da ake yi ta ce ba za ta riƙe mai 'ya'ya ba.
Ki ce ƙaramar 'yar kwalta ce. To ani sai na ga dama ma za ta yi kwana ɗaya. In na ga dama ranar daren amarci na ranar za ta tafi.
Ki ce da akwai ƙatuwar ƙura tana za ta tashi daga gidan Jamilu.
Mai ƙarfi ma.
Umma, wani abun mamaki na gani. Anya matan nan tana son mu kuwa?
Yusra kenan. Ai za ki ga abin da ya fi haka a cikin gidan nan. Idan dai Hanna ce, to kaɗan kika gani. Ni dai abin da nake so da ku, ku ƙi ji ku ƙi gani. Yusra, ku kasance masu ladabi da biyayya. Na gaya miki, amma in dai Hanna ce, yanzu kika fara ganin abin mamaki kala-kala a tare da ita.
Insha Allahu Umma za ki same mu masu haƙuri, amma ina tunanin rayuwar da za mu yi a gidan nan.
To, wannan kuma Yusra yana hannun Allah, sai dai mu ci gaba da addu'a.
To ai ina gaya miki ai babu damuwa in dai dan wannan ne. Za a yi shi ai a wuce. Shi yasa in ce miki wa'annan kayan da aka kawo ki dudduba su da wuri, saboda idan bai ba a canzo da wuri. In lokaci ya ƙure kafin a je a samu wani kuma ai matsala ne.
Gaskiya Umma mai da kunya nake ji, ni ba sai ya je da ni ba. Kuma in ma siyan ne, ni na Arahus Kitchen nake so gaskiya.
Na Arahus Kitchen.
Assalamu alaikum. A'a. To, ya da uwa.
Abba sannu da zuwa.
Yawwa Nabila. Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Sannu. Ya aka yi?
Eh, maganan siyayyan kayan kicin ɗinta ne dama shine take bani labarin Arahus Kitchen.
A to ai sai mu je shi kenan. Sai mu je a siyo ai ko?
To dama abin da na ce guda ɗaya ne. Ya kamata a je da ita. Sai ta zazzaɓi abin da take so. Saboda kaga idan kai ne ka siyo ba lalle abin da ka siyo duka yi mata ba. Kuma siyayyan ɗa namiji ai daban ne da na mata.
Umma Mairo, to sai dai mu je amman tare da ke.
A'a, ni ba za a je tare da ni ba. Na dai miki alƙawarin idan kuka je kuka siyo da shi abin da bai yi ba ni da kaina zan koma sai in je in canzo miki.
To shi kenan.
Amma Alhaji ya na ga bakinka kamar akwai magana.
Akwai mai rubutun san na gaya miki yau akwai zama da shugaban jam'iyya. Yawwa to shine muka yi wannan zaman kuma an daidaita duk yadda al'amura suke.
To alhamdulillah. Ba gashi abin da nake faɗa maka ba? Ina gaya maka cewa ka saki boka, ka saki wani malaman tsibbu, saboda ƙaryar banza ce da ta wofi. Allah kawai yana ara musu lokaci ne. Yanzu da ka sake suka kama Allah ba gashi Allah ya cika maka burinka ba?
Wannan gaskiya ne. To ba damuwa insha Allah. Yawwa.
Oh, sannu.
Ya Ahmad ina wuni?
Laila, lafiya? Yau 'yan mutuncin ne suka zo kenan. Har da gaishe ni?
Ai ban san kana kusa ba.
A dama ai ina nan gidan abokina, kawai sai na ce to ban na ƙaraso.
Ahmad dama mun yi magana da yaya kuma abin da ya sa na kira ka kenan.
To, me kuma aka ce na yi Umma Balki?
Ba ka yi laifi ba. Kai baka fahimci wani abu a gun ƙanwarka Laila ba?
Wai Laila? Wani abu kenan?
Ba wani kewaye-kewaye. Laila ta fito ta gaya min tana son ka. Kuma na je gida na samu yaya. Mun yanke shawara nan ba da jimawa ba za mu haɗa ku aure.
Umma Balki, wannan wani irin magana ne kika zo min da shi? Ni wallahi da na san ma maganar da zaki zo min da shi kenan da ban zo ba.
Me kake nufi? Menene aibu a cikin maganar da na maka?
A maganar gaskiya da akwai aibu. Wallahi da akwai aibu. Ni wallahi da na san maganar da zaki min kenan da na yi tafiya ta. Me zai kawo na ji wannan magana?
Ban gane me kake nufi ba. Lailan ce ba ka so ko kuma me?
To ai ba ma iya Laila ba. Ni fa kin gani wallahi duk mata tsoron su nake yi. Yasa idan kika ga ma na tashi aure zan je gidan babban malamin Islamiyya ko kuma malamin masallacin Idi na zaɓo mata na aura. Saboda duk wannan ƙyalƙyalen fa bai dame ni ba. A zuwa ƙyalƙyale ni? Ha, ƙyalƙyal duniya. Ni bar ma ki gani me ma nake zaune a nan? Ake zo kira kawo wani magana, wani magana aure.
Ahmad!
Laila me zan yi wani yarinyar nan?
Ahmad!
Hajiya! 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 Na Hajiya take.
Haba yaya Ahmed, irin wannan kira sai ka tayar mata da hankali.
Ina Hajiya take?
Me ya faru ne?
Hajiya, a rasa wacce za a haɗa ni da ita sai wannan yarinyan wa ita Laila. Tana magana a hankali sai ka ce an sa mata slow effect. Me zan yi da wannan yarinyar dan girman Allah?
Kwantar da hankalinka. Ba wanda zai ma dole, in ba ka san ta shikenan magana ta wuce.
To yau ko matan duniya sun ƙare, me zan yi da wannan yarinyar? Eh, bayan duk abin da ake, duk wayannan abubuwan da ake yi daga ke har ita Umma Barkin, ai a gabana ake yi, ba ba da labari ake ba. Maganan nan ni ba na so a janye ta. Laila ba gwanda Laura ba, me zan yi da Laila?
To shi kenan. A'a, to ka kwantar da hankalinka mana, waye ya ce zai ma dole? Ni ma zan so a yi ma dole ne, ina zan yadda da wannan ni ma. Ke kuma me yake zauna kina kallo na? Lafiya?
Madaman na ga Yaya Ahmed ne kamar ya shigo a rikici.
To menene ki bi shi man ɗakin sa? A'a. Kuma dama da ta mutsimammiya da ke. Da ni kike zan, duk da ni kuke zancen. Kai. Sai na yi da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku.
Cibiyar karɓar magungunan Hausa ƙalilan mun
Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale, Na ƙasar Ghana muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Dan Allah Ummi, kinga. Ni fa ba zan iya barin cikin nan ba, kawai ki samo min maganin da zan sha yanzu yanzun nan kawai in sha. Ni ba zan iya barin cikin nan ba. Ba damuwa, ina jiran ki. Dan Allah kar ki min wasa, ina jiran ki yanzu.
Yanzu Lantana, ba za ki haƙura da wannan cikin ba, dole sai kin zubar da shi. Kika san me Allah yake tattare da ke da zaki ce sai kin barar da shi?
Gaskiya Raliya, ba zan iya barin shi ba saboda ba na son Safiyanu. Kuma wannan cikin zai iya hana ni sabuwar rayuwa. Gaskiya ba zan iya barin shi ba.
Kin san matsala ta da ke guda na waje. In kina son mutum biki iya son shi a hankali ba. Sannan ina tausayin wanda kika tsane shi.
Lalle.
Wallahi Raliya, ko sunan Safiyanu ba na buƙatar a ambace shi a kusa da ni.
Ikon Allah. Wai yau ni nake kiran Lantana? Amma wai in kira waya ma ta gama ringi ba ɗaukawa. Shakkar uba. Kashewa? Wayar ta gama ringi yanzu yanzu amma a kashe? Lalle duniya juji kwaɗo ya faɗo ruwan zafi. Yau na tabbata kwaɗo. Yau ni ne kwaɗo a ruwan zafi. Cap!
Assalamu alaikum. Yaya Ahmed. Yaya Ahmed.
Da aka yi.
Kamar har yanzu maganar Laila take ɓata maka rai.
To Nabila, idan maganar Laila bata ɓata min rai ba, me zai ɓata min rai? Ta ya zan hauka nake yi na bari a aura min Laila? A ita Laila sai dai a je a yi rufa-rufa a aura mata wanda bai san waye uwarta ba da halin uwarta.
Kamar idan na lura ma Umma ba ta son aurenka da Laila.
To idan har ta so aurena da wannan yarinyar, ai ya tabbata ni ba sona take ba kenan.
To, daman abinci ne na ce ya kamata na zo na ce maka ka sauka ƙasa ka je ka ci.
Ana wannan magana ke magana, to ba za a ci ba.
Bari na je ni dai sai ka fito.
Wannan wayo ne wannan rasa wacce za a ban wani wai Laila. To auren ma dole ne sai na yi. Ni to ba zan yi auren yanzu ba.
Wannan wani irin abu ne? Wai namiji da ni a ce wai za a mun abu. To a zo a yi.
Yaya, na ga kin kira ni, Allah sa dai ba wani abu ba ne ya faru.
Wani abu ba ne, akan maganar auren Labila ne. Kin san yau saura sati guda kenan. Shi yasa na ce ba ruwana, ke nake so ki shiga cikin magana.
Amma gaskiya bai kamata a ce sun ci galba a kanmu ba.
To, ni ma na yi tunanin na ya fi so dubu. Na ga babu wata mafita kawai. Wallahi Bilki, idan ina ƙaunar mutuwata to ina ƙaunar auren Labila da Ustaz.
To wai yaya haka za mu zuba ido mu gansu suna ta abin da suke so?
To, ya za mu yi? Ai sai dai mu yi haƙurin. Ba kya ganin yadda suka ba Mera magani ta so mu samun sauƙi? Ai ni ban taɓa tunanin Mera za ta yi wata ɗaya ba a duniya. Amma gashi nan sai jin sauƙi take.
Gaskiya ni ma abin ya ban mamaki saboda ban taɓa tunanin akwai wani shu'umin da zai iya karya aikin zumbu ba. Amma yaya, kar ki damu. Rashida tana nan zuwa ta bani labarin wani waje da ya fi wannan.
Ni fa na gaji, na gaji da wannan abun malama. A'a, kin ce da Laila kike tafi, ina take?
Kin san ta ai, tana can gun yayanta, ta wuce wajen shi.
To, Allah ya sa mu dace.
Ya haka ya Ahmad, ya daga zuwa ka tafi?
Ai dama fita zan yi, akwai abokina yana ƙasa yana jira na.
To ya na ga kana wani toshe hanci ne?
Ai turaren da kika sani gaba ɗaya ban gane ƙamshin shi ba, shi ba na gargajiya ba kuma shi ba na zamani ba.
Ƙamshin bai ma ba ne?
A'a, yayi yayi yayi. Ai kawai dai.
Ai kam don kai na saka.
Eh? Nabila matsa mana. Eh, ai na ga ina jin shi har tsakiyan kaina tabbas. Nabila. Ina zuwa.
Wallahi Jamila, ina gaya ma. Tana can duk ta damu wallahi.
To ai a da Allah ka ce mata babu komai wallahi. Ai ba wani abu. Wallahi ni ban ji komai a raina ba. Kuma ni ka gaya mata ban riƙe ta a raina ba ko kaɗan. Komai wallahi.
Fati da bacci, ina gaya ma. Ni fa wannan baccin nata da take yi, wallahi ina gaya ma yana ɗaya daga cikin matsalolina da yake caza min kai da ita. Saboda ta sha ta ƙona mana abinci. Kai nan in taƙaice ma zance, da dutsen guga ta ƙona mana bedsheet ɗinmu.
Kaga Uzairu. Lala kai ka tsawaita zance. Kawai dai abin da nake so da kai shine ai ta haƙuri har a daina. Kada ka je kai kuskure irin nawa. Ka san fa yanda halin mata suke. Kuma rauni ne da su. Kowace da irin inda lapses ɗin ta yake. Saboda haka haƙuri za a ta yi da su har a daina. Ni zan ma zo mu yi magana ita kawai insha Allah. Eh, zan zo mu magana ita.
Ai kuwa da ta ji daɗi sosai. Kai ma ka sani.
Gaskiya ne.
Ya kamata ka zo. To, mu tafi ko?
Ai wayannan sun zo kenan.
A. Ya sun zo?
Ai sun zo kenan tunda babu da ya zo ai yanzu hankalinsu a kwance. Yanzu ba abin da suka rasa, komai suna samu a nan so saboda haka
To, ni kaɗai zan tafi kenan.
ba wani abu.
Ni kaɗai zan tafi kenan.
In ka je ka ce ina gaishe ta.
To, za ta ji.
Ko ku masa bye bye, ce yana gaishe da anti. Yawwa. To mu je.
Umma, Umma, yanzu daga zuwan ki gidan nan har an fara ƙorafe ƙorafe a kanki Umma. Umma, me yasa ba ki canza ba ne? Umma, me yasa ba ki zubar da makaman yaƙin kin nan ba? Mu zauna da kowa lafiya a gidan nan ba.
Kai Awwal, wai kai wani irin shashasha ne? Ba na gaya ma ka fita daga cikin harkar su ba? To idan ba haka ba, kai ma za ka bi layi domin ko zan saka ka a cikin layinsu, tunda na fuskanci ba ka da mutunci, shashasha ne kai.
Amma kin san ba zai yiwu ina ji ina gani in bari ana zaluntar mahaifina ba ko?
Eh, ba shakka, ɗan gidan baban shi. Kana nufin ka fi ni son baban naka ne? To bari in tabbatar maka da cewa Ƙaunar da take tsakanina da babanka ita ta haddasa aure har aka same ka, saboda haka kai baka fi ni ƙaunarsa ba. Ina gaya maka, amma masu magana sun yi gaskiya. Wannan haka yake. To kai na fuskanci ɗaɗaye ne kai, don ko baka isa in bi ka ba yadda nake so, idan baka bi ba kai ma zan shata ma layi zaka bi sawunsu. Ina gaya maka.
Gaskiya Umma, ni na yi nadama abin da na aikata wallahi, kuma zan gaya Abba gaskiya.
Mara mutunci, me zaka faɗa masa?
Zan faɗa masa gaskiya, zan faɗa masa asiri kika yi mai, kuma ni da ni aka haɗa baki na binne mai laya, na sa mai laya a ƙarƙashin kujera.
Don ubanka ka daɗe baka gaya masa ba. Nake faɗe kake faɗe? Ka daɗe baka gaya masa ba.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fassa a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa kuna cin gashin kanku kuna cin halakun ku.
Duk wani download da bai da wannan poster, to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata, to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce poster ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Dan Ujile da kuma Mai Siga, duk kun san dai inda kuke siya, su ne waɗanda ake sayan wannan poster a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4, insha Allahu tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.